Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce, mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Ga wani albishir 'yan karkara na yi tuntuɓe da shi. Mu je neman sani, ilimi zani mai garkuwa da shi. Aljannar duniya karkara da ɗan arziki muna da shi. Wani ya saka tagiya, wani rawuna, wani kuwa bai da shi. Ita ranar mutuwa wani yau take, wani ko jiya, wani kuma sai baɗi. Duk wuya ko wahala har gajiya ba su sanya gargaɗi. Duniya in ta guje maka, lahira ta yi maka tanadi.
Ina ruwan wankan da na sa kike ɗora min?
A'a, yanzu na dawo daga rafi, shine na ce bari in na ci abinci kan ki tashi sai na dafa miki.
Ji wani irin zance, yanzu kika dawo daga rafi. Duk tsawon awannin da kika je kika yi baki damu baki dawo kin ɗaura min ruwan da na saka ki ba? To da uwar me zan yi wankan? Kin dawo.
Ya aka yi haka?
Wannan yarinya ce dan iskanci na sa ta ɗora min ruwan wanka bata ɗora min ba, kuma unguwa nake so zan tafi.
Lallai yarinyar nan wuyanki ya isa yanka. Da zan tafi fa sai da na nanata miki ko? Wato magana ta fita ta nan ta shiga ta nan. Ba abin da ya miki zafi kya ce na gama hayaniya ta ko?
Yanzu na dawo daga rafi, na same ta tana bacci ne, nace bari in ɗan ci abinci kan ta tashi sai in ɗaura mata.
Ta Allah can gafara, rufe min baki. Sai ana magana ki tsare mutane da ido. Kina jawabi kamar alkali da mai shari'a. Ki rufe abincin nan maza maza ki je ki dafa mata. In kuma wallahi baki dora ba yanzu zaki ga abin da zan miki.
Ko me ke faruwa ne kun hana ni bacci ne?
Wannan yar iskar yarinyar ce za ta yi wa Laura rashin kunya.
Ko ku ci ubanta ba ku tsaya kuna kallon ta?
Ta shiga taitayinta don ta san yadda raina ya ɓaci ɗin nan. Ba dai zan gaya mata magana ta ƙiji ba, za ki haɗu da ɓacin raina. Abin da ta yi ka gani, ta ɗauko kwanon abinci ta aje a gaba za ta ci.
Ke ba ki da mutunci ashe? Eh?
Yanzu fa na da.
Kai! Wannan abincin wace shi ya aje shi a nan? Eh?
Wa ka san za ta yi haka in ba ta ni ba?
Wa tanin?
Ƙwarai kuwa.
To wallahi za ki ci gidan ku. In dai abincin gidana ki dinga wulakantawa, to wallahi ba a sake baki ba.
Kin wa kanki.
Ana miki magana kina wani juya baya ma za ki tashi ki tafi?
Abincin zan ƙarasa cinyewa kafin dafa miki ruwan.
Indo, yau kar a bata abinci. Ruwan randan nan kar ki bata. Kin ji abin da ga miki?
Kin wa kanki ai. Kin wa kanki salalan tsiya. Kin ji ko? Ki ɗauki abincin ki je ki mayar. Da tun da wuri aka sa ki da haka bata faru ba. Yanzu ko kin haɗu da sabuwar gallazawa da ƙuntata. Sha sha sha.
Na gane rayuwa ta ɓawa ce, dukan wata soyayya ragamar iyaye ce. In wani yayi nunin so za ta zamta cuta ce.
A karkarar mu an mini yarfe da maguɗi da yi mini fyaɗe.
Gani, ga kayan yaya Habu da nan. Ki wanke su kafin zuwa azahar.
Haba Laure, ba kya jin tausayi na ne? Ki ga kayan da yake wajena nake son na wanke, ki bari mana idan gobe na tafi rafi sai na wanke miki dan Allah.
Kina wani maganan bana jin tausayin ki. Ki wanke su kafin nan da zuwa azahar. Bayan kin wanke su ki ɗaura mana girki.
To, zan wanke.
Ana magana tana wani sussunkuyar da kai kamar wata mai gaskiya. To sai kin wanke su wallahi kafin nan da zuwa azahar. Na ma gaya miki. Me amfanin ki a gidan nan?
Yi ki wanke maza maza. Kin ga yau garin ma ba rana. Maza maza ki yi iska nan mai kaɗa yanzu sai ki ga sun bushe sun sha. Wa alaikas salam.
Na.
Ka dawo?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Me yake faruwa ta ni?
Babu komai.
Inda babu komai ai a nan komai yake. Waye baki wannan tilin kayan tsabar rashin imani?
Kai. Kai ɗan iya. Tilin wanki in ban da rashin imani waye mara imanin?
Ai na ai da na san ke kika bata, ai ba zan yi magana ba.
To uban waye zai bata wankin a gidan? Akwai wata matar gida bayan ni? Har da zaka tuhume ta da wai cewar azzalumai marasa imani, to ni ce kenan na tabbata ba ni da imanin ko?
Haba, ya za a yi zagi?
A gashi ka ce wani azzalumin ne? Mara ma imani ai yafi ma zagi ciwo. Wayannan fa da ka ɗauka ina zaka da su?
Zan wanke da kaina ne.
Eh lallai ka sa baki na ma ya ƙi rufuwa.
Saboda tsaban neman masifa za ta wanke wankin ka ciccire ka ce za a wanke ma, za ka je ka wanke? Ka je gona ka wuni a sunkuye kana aiki abu ɗaya? Sannan na haɗa mata kayan wankin ɗan iya a ɗan iya.
Ai na ba damuwa, zan wanke wannan da.
Ka bar shi a nan gurin na gaya maka. Ka kuma zo ka fita, ka ji ko? Yau ne za ka san tana da gata ko wani abu? Wankin aikin gida shine wani gata ko cutarwa? Wata ɗabi'a za ka tsiro kuma da ita? A kuka kike yi bakar munafuka? Kuka? To ki yi dan jini, kama hanya ka fita ka ban guri. Yaya? A'a, inda magana ne in ji yaya. Maza ki wanke, kin zira min ido ne. Maza ki wanke ki zo ki ɗora tukunya ki girki. Kuka. Iye, ya nuna miki hanya? To in ki gaya makota maza buɗe ihu. Ina jira. Malam, kwanan nan abin da yaron nan yake abin ya ɓaci. Sai ya tsiri fushi ya rinka yunƙuri yana jin haushi ya fusata. Yana yin wasu abubuwa yanzu a gidan nan kamar ba ni na haife shi.
Shi Habula?
Ni ma haka ranar nan na zo kawai zan faɗa miki abin da yake faruwa ita marina.
To amma me yasa duk wannan abin da yake faruwa ku taɓa gaya min ba?
Yanzu ai gashi ka ji da kunnen.
To yanzu yana ina ne?
Yana can waje.
Ke Laure, je ki kira shi.
Ina zargin akwai wani abu.
To bara ya zo zai gane cewa shuri ba wajen wasa ba. Ne zai iskanci?
Abin da ake miki a gidan yana matuƙar damuna. Yana sawa na ji na tsani kowa da kowa. Amma ina so ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, inna ma'al usri yusra. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi.
Ni ma abin da ake min a gidanku yana damuna. Amma na fi jin haushi idan ya shafi wanda bai san hawa ba, balle soka.
Ba sa tsoron Allah, ba sa tunanin za su koma ga mahaliccinsu. Sun ɗauki duniya sun saka a cikin zuciyarsu. Sun manta dangantakar da take tsakanin mu da ke. Idan na tuna dangantakar da take tsakanina da ke, sai in ji babu makawa sai sun shiga wuta in har ba su nemi yafiyarki ba.
Ban riƙe su da komai ba yaya Abule. Idan ni ce wallahi na yafe musu. Na san Allah zai min sakayya da mafi alkhairi.
Ga wannan kakar na siyo miki. Ga wannan, ki yi amfani da shi.
Na gode yaya Habule.
Kawo, ba za ki ci ba tunda ba ubanki ne ya siya ba.
Ke na ubanki ne?
Amma ai ko ba ubana ne isiya ba, amma ai yayana ne, saboda babban wa ai uba ne.
Ke idan baki bata abinta ba, billahi lazi na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Ka da ke ni mana, wa yake tsoron ka?
Ok, me yake cewa?
Eh.
Me yake cewa?
Eh.
To, kin ga fa abin nan fa.
Matsala ka ce mai gida. Kai ne baka da daɗin azanci.
Ke me haka? Za ki shigo mana gida da gudu da abin nan.
Ba yaya Abu ba ne biyo ni.
Ke wallahi ranki zai ɓaci.
Uban me kika yi masa? Na san ki ke jan baki ce uwar jaye-jayen maganar tsiya.
Ba abin da ne.
Menene a ciki?
Ni ma ban sani.
Buɗe mu gani.
Kai.
Daman abin da kake aikata kenan ba mu sani ba? Ni da na kawo ka duniya ban ci tsire ba?
Har ka iya ka sai tsire kai diddike a gindin danga? Ka miƙa mata leda ka zuge mata ta haɗiɗiye?
Ina tausayinta ne da irin rayuwar da take ciki a gidan nan. Ya kamata ta san daɗin 'yan uwa. Tunda Allah ya ɗauke mata iyayenta, ba ta san daɗin rayuwa ba.
Abin da nake gudu ya faru. Daman tun da na ga kana bibiyarta da kaffa kaffa da kulawa da kake bata, na san akwai wani abin da kake sa rai da shi. Soyayya kuke?
Indo, kun san abin da kuke cewa kuwa? So, wa yake so kuma?
Da Tani.
Wallahi babu soyayya a tsakanina da ita.
Sai me?
Inna. Tausayi ne kawai da kyautata. Wallahi inna.
Ka gan shi nan sim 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 sim. Kamar mutumin gaske, kamar mutumin Allah. Munafiki. Kullum kana rungume da littattafai. Ashe can kake zuwa ka kwashe karatun ka loda mata. Eh? Dan kuɗin barkonan nan da ya je ya cira. Ashe shine ka fara da ƙaiƙaya. Kana kai mata tana zugewa a tsinke mai zafi. Yayi kyau. Tashi ki je ki kira min ita, za ta ci kwal ubanta. Bani, bani. Bani, bani, bani jaka. Ina jin ka. Ina jin ka, faɗi. Budurwa ta fi uwa. Tsiyar haihuwan namiji kenan. Wallahi kuna girma kun riga kun canja. Ya kike raɓe-raɓe? Ai matsowa zaki tunda an riga an yi yunwa, halin kowa ya fito.
Ke, Tani, abin da zaki saka min da shi kenan? Habula sa'in ki zaki soyayya da shi?
Soyayya kuma ba.
Ƙarya kike munafuka, soyayya ma kuke da shi.
Wallahi tallahi ƙarya take.
Kai! Za ka ci kwal ubanka.
Ina son iskanci. Ana magana kana sa mutane baki? Kin ko kafe ni da ido mara mutunci. Ai ni ban san ka lalace ba. Da ina kiran ka ya saye ni. Kullum da 'yan littattafan ka a Ahalari da Ishmawi. Ashe in dare ya ka zubar da su. Suka tafi wasan farin wata, can kake da tsaita a gindin danni. Kake ba ta tsire take haɗi iya.
Ke kuma ba zan taɓa lamuta da wani al'amarin ba. A wani shashanci in rufin baki.
Me a hannunki nan?
Ci.
Ci.
In ma haka ne ma ai za ta iya faruwa. Ko ba haka ba ne? Laure da kowan bulala. Wallahi yau sai na zane ki wallahi.
Wallahi ba soyayya muke da shi.
Ubanki kike yi? Me kike karanta mai? Me kike karanta mai na ce miki? Eh?
Wallahi ba laifi. Laifina ne abin da take. Dan Allah ku yawo. Dan Allah dan Annabi ku yawo.
Kin ganta nan kamar Salaha munafuka. Baki iya maraicin ki ba ko? Yadda zaki zo ki mana kenan? Ni zaki bata wa gari? Kin zo zaki bata min ɗaki nuna mai soyayya, to bai iya ba mara mutunci. Abin
Wani shashanci wannan yana ciki ɗauko bulala ki ɗauko mun tsintsiya. Eh?
Ni ki yi haƙuri da abin da ya faru jiya da duk abin da ya faru ni na ja miki. Dan Allah ki yafe mu.
Baka min laifin komai ba yaya Habu. Kawai dai ba na son abu faru jiya ya ƙara faruwa yau.
Babu wanda ya isa ya ƙara taɓa ki a cikin gidan nan. Ki sa a ranki an yi an gama. Babu mahalukin da zai ƙara taɓa ki a cikin gidan nan.
Kai haƙuri. Na gode.
Wai me inna da baba suke so su mai da gidan nan ne? Ina zaune a gabana a cutar da mareniyar Allah wacce ba ta da gatan kowa daga Allah sai ni, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina son ki tani, kuma ni zan aure ki har ƙarshen rayuwarki.
Tani, Tani, zo. A'a, miƙe, miƙe, miƙe. Tani, kuɗi na da aka tafa min na ƙirge su a lalita. Na saka su a cikin tasa da ƙur'ani na izu 60 bugun ajami. Ina yake?
Wallahi ban gani ba.
A'a, kake wallace ki shiga masallaci. Kin ga, buɗe idon ki kallanni. Kuɗi da aka kawo na rabin gona jiya in tafa hadda la'adarki. Daga ni sai ki a cikin gida mu faɗi mu tashi?
Wallahi inna wallahi ban gani ba.
Ba kin shiga ɗaki na kin ce za ki min kaye kaye faɗa zu? Yanzu na je na nemi kuɗi malam zo. Zo. Kuɗi na na rabin gonan nan. Babu su.
Wa ɗauka kuma?
Wa zai ɗauka? Kai za ka ɗauka?
Na rantse da girman Allah.
Kallo na kake.
Na ce ki tsaya ko? Tani, sata kika koma yi?
Wallahi ban gani ba Allah.
Waye zai ɗaukan mun?
Dan ku ki mata irin dukan da na shekaran jiya ba. To ki fito da wannan kayan.
Wallahi da magana hukuncin duka Allah ya tsine min albarka.
Na ce ki shiru ko kuwa?
Wallahi yanzu zan tafi gidan malam.
Ki shiru.
Wallahi. Ina jin ka faɗi.
Kin san yarinyar nan ba ɗaukar miki kuɗin nan za ta yi ba.
Ni kaɗai ne ni da ita a gida. Wa zai ɗauka? Laura ba ta nan na aike ta tun subahin farko ko kuma kun tafi gona. Waye zai ɗauka?
Wallahi.
Cewa kika yi in fito ki min kaye kaye ko?
Wallahi inna ban ɗauka ba. Wallahi ban ɗauka ba.
Tsaya zo.
Wallahi tallahi ban
Zo zo caje. Tsaya a'a wallahi ba zan tsaya ba. Wallahi ba zan tsaya ba.
Ba, kai ma ka san ba ta ɗauki.
Bule. Me yasa ana yarinya na hukunci kake wani ɓata rai ne? Eh? Ai baka da mutunci? Eh? Eh? Zan saba ma fa. Fita ka ba mu. Ba ta sata ba ne za a ce ta yi? Eh? Ba ki min shiru ba?
Ɗazu. Ɗazu tsaya ka ji. Aminiyarta ta shigo ɗazu. Ƙarshenta da kika tumfaye kuɗin ita kika miƙawa.
Wallahi ban ɗauka.
Wallahi tallahi na rantse da Allah zan ji. Wallahi wallahi wallahi. Me miki kullum? Wallahi sai kin fito min da kuɗi na.
Wallahi ban ɗauka ba.
Ka yi shiru.
Mu je ciki.
Kamar an sassaƙa ka kai Ya mu je a cuce ni a naka samun dukiya.
Mu je ko kuwa?
Halla a dafa na ƙirga na bata.
Na dai ga
Ki je ki yi tunani wallahi tafiya zan yi. Wallahi ba inda za ni ciki wallahi na tafi.